23 ga watan 11, miladiya 2024 in ya inganta. Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddara mu sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi Sarkin Ƙofar Zazzau Alhaji Dambo Mai Sa'a. Allah maɗaukakin sarki ya ji ƙanshi ya gafarta masa. A nan Ƙofar Gayan cikin garin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. A ci gaba da karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma, muna nan a wannan sura mai albarka, Suratu Ali Imran. Kuma a satin da ya gabata mun yi karatu ne daga aya ta 77 zuwa ta nawa? Zuwa ta 80. Muna cikin fawa'id, lokaci ya cika, muka kwana a nan. A bisa sa rai idan Allah ya bar mana aron rayuwa, yau za mu ɗora daga inda muka tsaya a bayanin fa'idoji da darussa da malamai suka fitar a ƙarƙashin tafsirin waɗannan ayoyi. Alaramma zai sake karanta mana waɗannan ayoyi don su zama mana matashiya insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب، يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب، ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون.
Ahsant, barakallahu fik. Allah maɗaukakin sarki, idan muka kalli aya ta 77, Allah mabuwayi da ɗaukaka ce: innal ladhina yashtaruna bi ahdillahi wa aymanihim thamanan qalilan, har zuwa ƙarshen aya. Fa'idar da za mu samu a ƙarƙashin wannan ayar shine Allah maɗaukakin sarki yana yin barazana da kuma alƙawari na narkon azaba ga waɗanda suke sayar da alƙawarin Allah, suke sayar da rantsuwansu a bisa wani farashi ɗan kaɗan, wanda daga cikin waɗannan akwai malamai waɗanda suke ɓoye abin da Allah maɗaukakin sarki ya saukar na gaskiya, sawa'un a cikin Alƙur'ani mai girma ko kuma ya tabbata ya inganta a sunnar ma'aiki, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi.
Irin wannan barazanar ta haɗo har da su. Wasu suna ɓoyewa ne saboda jin kunya, wasu na ɓoyewa ne saboda biyewa wasu, wasu na ɓoyewa ne saboda kwaɗayin wani abu da ake nema. Kowane wace irin manufa ta sa aka ɓoye cikin waɗannan manufofi, to lallai wanda ya ɓoye gaskiyar da ya sani game da addini saboda wani abin duniya ya shiga ƙarƙashin faɗin wannan ayar. Wannan dalilin da ya sa mutum ya ɓoye gaskiyar ya ƙi faɗanta, to shine farashin da ya yarda ya miƙa ayoyin Allah Maɗaukakin Sarki don ya karɓi wannan abin. Allah ya tsare mu. Sannan idan muka kalli yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya jingina alkawarin zuwa ga kan kansa, ya ce innal ladhina yashtaruna bi ahdillahi. Alkawarin Allah Maɗaukakin Sarki shine duk irin abin da ya bada umarni ya kuma yi na hani zuwa ga bayansa, ya saukar da shi a cikin littafinsa Alkur'ani mai girma, ko kuma ya tabbata a sunnar Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Duk wanda ya ce ya yi imani da Allah, ya yi imani da manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, to zai kiyaye dukkan wani umarni da hani, alkawarin da aka yi kenan. Sannan bugu da ƙari, a cikin littafin da Allah ya saukar, ya yi umarni da gaskiya, ya kuma yi umarni da cika alkawari, wanda waɗannan suna daga cikin manya-manyan dalilai da Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana su suka jawo suka jefa Yahudu a cikin asara, ƙarya da kuma saba alkawari idan an yi. Allah mabuwayi da ɗaukaka ya kawo wannan, ya ce alkawarin nashi ne. Kenan idan har an saba alkawarin da aka yi tsakanin bayi da Allah, to mai sauƙi ne a saba alkawarin da aka yi tsakanin bayi yasu yasu. Allah ya tsare. Daga cikin fa'idojin wannan ayar, Allah mabuwayi da ɗaukaka ya sanya dukkan wanda zai karɓi wani abu na abin duniya saboda ya bar wani abu na gaskiya, ya ƙyale, ya kawar da kai daga barin wani abu na gaskiya, ko ya ba da haɗin kai ai wani abu na rashin gaskiya, to ko shakka babu ya shiga cikin wannan faɗin wannan ayar. Kuma barazana ce da jan kunni da alkawari na narkon azaba ga bayi domin su kiyaye, kar mutum ya yarda wani abin duniya ya ɗebe shi har ya sa ya san gaskiya ya take ta. Kar mutum ya yarda wani abin duniya ya ɗebe shi ya zam ya san kuskure aka yi, ya shiru ya kuma biye ma masu yin kuskure ɗin. Dan mutum ya wannan zai iya shiga faɗin ƙarƙashin faɗin wannan ayar. Allah ya tsare mu. Har yanzu dai a wannan ayar, Allah mabuwayi da ɗaukaka ya sanya dukkan wanda yake warware alkawari, ya saba alkawari, baya saba alkawarin sai saboda wani dalili cikin dalilai. Haka ne, a yarjejeniya da mutum, ai alkawari da shi, a ƙulla alkawari shi ya saba, to duk dalilin da zai sa mutum ya warware alkawarin da aka yi da shi, to wannan shine abin da ya bayar, a shine abin da ya yarda ya karɓa domin ya sayar da alkawarin Allah Maɗaukakin Sarki, ko da shi da waye suka yi alkawarin. Ba wai sai idan ya yi alkawari tsakanin shi da Allah shi kaɗai ba, ko da wa kuka yi alkawari, abin da ka yarda da shi da gangan na ka karɓe shi don ka saba alkawarin da ka yi da wani, to wannan shine abin da ka karɓa ka juya wa umarnin Allah Maɗaukakin Sarki baya, wanda a cikin hakan kuma akwai barazana ƙwarai da gaske kamar yadda muka ji a ƙarƙashin wannan ayar. Har yanzu a cikin wannan ayar za mu gane cewa rantsuwa da ake kira al-yaminul ghamus, irin wannan rantsuwan yana cikin irin wannan. Menene al-yaminul ghamus? Mun yi shi a karatunmu na Suratul Baqara. Akwai rantsuwa sun kasu kashi uku. Akwai rantsuwa na abin da mutum zai yi a gaba, an gane? Akwai kuma rantsuwa wanda mutum yake yi bai ma san ya rantse ba.
Sannan kuma akwai rantsuwa na abin da aka riga aka yi a baya, ko akwai lagawul yamini, akwai al-yaminul munaqida, akwai kuma al-yaminul ghamus. Lagawul yamini shine irin rantsuwan da mutane suka riƙa yi ya kama bakinsu. Yaya, ka je makaranta kuwa? Ce eh, wallahi na je, wallahi ban samu zuwa ba. Kaga ba nufin rantsuwan yayi ba ko? Wani irin wannan ya kama shi, irin wannan hukuncinsa shine la yu'akhidhukumullahu bil-lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul aymana. Al-yaminul munaqida shine rantsuwa da mutum yake kullawa cewa zai yi wani abu a gaba. To idan ya rantse ya ce zai yi, ya zama wajibi akan shi ya cika. An gane jama'a? Idan ya saba wannan rantsuwan ya shiga ƙarƙashin faɗin wannan ayar. Yaminul ghamus shine abin da aka riga aka yi ya wuce, mutum ya san ga yadda aka yi, amma ya zo ya rantse akan akasin haka bayan ya sani. Irin wannan rantsuwar tana shiga ƙarƙashin faɗin wannan ayar, ko menene sanadi ko dalili da ya sa mutum ya yi wannan rantsuwar. Saboda haka yana da matuƙar haɗari akan bayi abin da ba za su cika ba su yi rantsuwa a kai, ko abin da suka san ba haka yake ba a yi rantsuwa a kai, wanda a yau ya zama kaman ado, ya zama kaman kwalliya, irin kamewa da kiyayewa da bayi suke yi a baya na ƙoƙarin faɗan gaskiya, na ƙauracewa rantsuwa akan ƙarya, yanzu abin gaskiya ya sha bamban ƙwarai da gaske. To lallai ya zama wajibi bayi su dawo cikin hayyacinsu, duk abin da za su faɗi su yi rantsuwa a kai ya zama tabbas ne abin da yake a waƙe shi suka rantse a kai, abin da ya faru shi suka rantse a kai in za su rantse. Kuma a asali ma rantsuwa ba a so a yi rantsuwa. Duk inda ka ji rantsuwa, to abin da ke nunawa shine, abin da haka ke nunawa shine abin da ake rantsuwa da shi a kan shi yana da matuƙar muhimmanci. Kuma a yi rantsuwa a kan ƙarya, wannan raina Allah ne. Kuma ba wanda ake rantsuwa da shi in ba Allah ba. Ƙila mun gane jama'a, an gane kuwa? Ba wanda ake rantsuwa da shi in ba Allah ba, suna cikin sunayensa ko sifa cikin sifofinsa. In ba wannan ba, duk wanda ya rantsuwa da wani Allah to ya yi shirka. Allah ya tsare mu. Ta iya zama shirka ƙarama, tana iya zama babbar shirka. Idan mutum yana ganin yadda Allah ya cancanci a rantse da shi, shi ma wannan da aka rantse da shi, shi ma ya kai ya cancanci a rantse da shi, wannan shirka ce babba da take raba mutum da musulunci. Idan ko mutum yana ganin a'a, Allah shi ne ya fi cancanta a rantse da shi, amma ganin girman wannan ɗin bai kai a rantse da shi ba, amma shi ya rantse, to wannan shirka ce ƙarama, kuma shirka ƙarama ta fi girman laifi sama da kowane irin aikin zunubi da mutum yake aikatawa. Saboda haka mu yi ƙoƙari da yadda Allah ya yi umarni ya ce wahfazu aymanakum, ku kiyaye rantsuwanku, domin wannan harshen shine yake kai mafiya yawa daga cikin bayin Allah gidan wuta. Allah ya tsare mu. Mun gane wannan jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Daga cikin fa'idoji a ƙarƙashin wannan ayar da har yanzu, hukuncin alƙali baya canza wani abu na zahiri, baya canza haƙiƙa. Mun gane ko jama'a? A iya samun saɓani, misali in buga mana misali akan gona ko iyaka. Wannan ya ce ga iyakansa nan, wannan ya ce an shigo mishi fili. In aka tashi aka je gaban alkali, abin da aka gabatarwa alkali na hujjoji da dalilai su yake kallo ya hukunci a kai. Haka ne? Dan mutum ya yi nasara a kotu baya nuna cewa har a wurin Allah ɗin shi mai nasara ne, in har ba shi ne mai gaskiya ba. An gane jama'a?
Domin irin wannan ana yin shi da yawa, mutum saboda neman wani abin duniya, musamman harkar filaye, musamman yanzu ba ma wai maganar wai shiga filin wani ba ne, ana maganar wani ne kawai ya zo ya ga fili sai ya kawo ma'aikata kawai a kama haƙi, ko a kama haƙi a sa foundation, za a kama gini. Idan mai fili ya zo ya gani, ta dai za a tafi kotu ne. Duk takardar da kake takamar kana da ita, shi ma wannan ya je an masa irin ta 'yar jabu. Kuma inda kake takamar daga nan aka buga stamp aka sa maka hannu, shi ma tashi takardan daga can aka buga mata stamp aka sa mata hannu. Yana faruwa ko baya faruwa? To irin wannan ɗin ba dan an yi judgment, alƙali ya ce kai wane kai ne fili naka ne saboda dalilan da ka bayar. Idan filin ba naka ba ne, yana nan a matsayin ba naka ba, ka sayar da alkawarin Allah, ka karɓi wannan filin. An gane jama'a? To sakamakon shine babu wani rabo na alheri da mutum zai samu a gidan lahira. Sannan Allah ba zai magana da shi magana irin ta rahama da tausayi ba, Allah ba zai kalle shi kallo irin na rahama da tausayi ba, kuma yana da wata azaba mai tsananin raɗaɗi. Yanzu wane ne ya yarda ko me zai samu ya aikata abin da zai jawo mishi irin wannan narko da tashin hankali da bala'in a gidan lahira? Wani mai hankali zai yarda da wannan? Allah ya tsare mu. Har yanzu daga cikin fa'idoji na wannan ayar da Allah ya ce la khalaqa lahum fil akhirah, kaga waɗancan su ne Allah ya ce ba su da wani rabo na alheri a gidan lahira. To wanda kuma ya kiyaye alkawarin shi da Allah, ya kiyaye alkawarin shi da bayin Allah, shi kuma shi ma yana san waɗanda ba su da rabo a gidan lahira? Eh, mantukin ayar shine waɗanda suka yi wancan ɓarnar ba su da rabo a lahira, kuma Allah ba zai kalle su ba, ba zai yi magana da su ba, sannan Allah ba zai tsarkake su ba, kuma suna da wata azaba mai raɗaɗi. Kenan idan muka kalli mafhumin ayar shine duk wanda ya kiyaye waɗancan shi ya tsira, ya kuɓuta daga irin wannan alkawari na narkon azaba da Allah Maɗaukakin sarki ya tanaji akan waɗanda suka aikata wancan aikin. Mun gane wannan jama'a? Kamar yadda mutum zai ji tsoron ya aikata don kar ya haɗu da wancan, zai kuma yi kwaɗayin ya kiyaye domin ya samu akasin abin da aka ce waɗancan za su samu na sakamako a gidan lahira. Mun gane wannan jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Yadda Allah ya ce wala yukallimuhumullahu wala yanzuru ilaihim yawmal qiyamah, wannan ma yana nuna cewa ashe akwai waɗanda Allah Maɗaukakin sarki zai kalle su kallo irin na rahama da tausayi. Akwai waɗanda Allah Maɗaukakin sarki zai yi musu magana, magana irin ta rahama da tausayi da za ta faranta musu rai. Idan waɗancan an ce Allah ba zai kalle su kallo na rahama ba, ba zai magana da su ba, ba zai tsarkake su ba, suna da azaba mai raɗaɗi, to waɗanda ba su aikata ba su kuma fa? Kenan kaga idan da waɗannan da waɗancan duka an yi tarayya a cikin waɗanda Allah ba zai magana da su ba, ba zai kalle su ba, ba zai tsarkake su ba, to menene bambanci tsakanin wanda ya kiyaye dokar Allah da wanda bai kiyaye ba? An gane? Kenan wannan ayar yadda take tsoratar da masu wancan aikin, haka kuma a ciki tana kwaɗaitar da waɗanda ba sa yin irin wannan ɓarnar su dage akan haka, domin abin da waɗancan suka rasa su Allah Maɗaukakin sarki zai ba su. Kaga yukallimuhumullahu taklima rahmatin wa yanzuru ilaihim nazrata rahmatin wa yuzakkihim wa la yu'adhibuhum azaban alima. Allah zai musu magana irin ta tausayi, Allah zai dube su duba irin na rahama, sannan Allah zai tsarkake su kuma ba zai musu azaba mai raɗaɗi ba. Allah ya sa muna cikin irin waɗannan bayi. An gane jama'a? Da Allah ya ce wala yanzuru ilaihim, Allah ba zai kalle su ba. Akwai an-nazratul amma, kallo gama garin kallo, kowa sai Allah ya gan shi.
Irin kallon da ake nufi, ba wani mai ɓuya a ce wai Allah bai gan shi ba. An gane jama'a? Maganar a ce maka wai akwai wanda zai ɓoye shi Allah ba zai gan shi ba, har ma za a yi smuggling ɗin shi a kai shi aljanna, wannan fira ne. Shi ma mai faɗa ya san ƙarya yake. Kowa Allah yana sane da shi, kuma Allah zai ga kowa. Wani irin kallo ne Allah ba zai musu ba? Irin kallo da zai kawo musu sauƙi da rangwame da sassauci a filin tashi alkiyama, irin kallo da zai sa musu rai na samun rahamar Allah da gafarar zunubansu da shiga gidan aljanna. An gane jama'a? Amma in ba haka ba, babu wanda zai kubce wa ganin Allah. Allah zai ga kowa. Da Allah Maɗaukakin sarki ya danganta wasu daga cikin Ahlul kitabi zuwa ga ƙarya, ya ce wa yaquluna ala Allahi al-kadhiba wa hum ya'lamuna. An gane? A ayar da ta zo kafin jeren giyan waɗannan ayoyin, haka ne? To wancan ayar Allah ya ce suna yin ƙarya ne. To a wannan ayar kuma sai ya kawo mafi munin ƙarya, shine mene? Wa inna minhum la fariqan yalwuna alsinatahum bil kitabi. Su ƙirƙiri abu, su juya harshen su, su malkwada harshen su a lokacin da suke karatun littafin da aka saukar musu, don su yi wa mutane dodorido, a ɗauka cewa wannan abin da suke faɗa ma yana cikin abin da Allah ya faɗa ya saukar. An gane? Wannan shine mafi munin ƙarya, sai Allah ya kawo shi a nan wurin. Allah ya tsare. Daga cikin fa'idoji da za mu samu a waɗannan ayoyi, zancen Allah baya gauraya ya cakuɗa da zancen wani a ce ba a gane shi ba, sai dai mai raunin hankali ko kuma wanda fitirar shi take tauyayya. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya fassara abin litahsabuhu, domin alhusban shine tsammani da kuma zato, don ku zata cewa daga Allah ne. Babu wanda zai samu yaƙini cewa wannan daga Allah ne, sai dai a riƙa zato. An gane jama'a? Daga baya ma sai su fito su ce daga Allah ɗin ne, don su yi wa Allah ƙarya, alhali suna sani. Sannan kuma a lokacin da mutum yake magana har ya furta kalmar da ba haka take ba, ta ƙarya ce, ɗaya ne cikin biyu: ko ya zam ya yi ƙarya ne a bisa saninsa, ko kuma ya zam ya yi ƙarya ne a bisa rashin sani. An gane? Wanda ya ƙarya da gangan bayan ya sani, shi Allah zai kama da laifi. Amma wanda ya faɗi magana yana tsammanin gaskiya ce, sai ta tabbata ba gaskiya ba ce, ƙarya ce, wannan Allah ba zai kama shi da laifi ba. Sai shi yasa a ƙarshen ayar sai Allah ya ce wahum ya'lamuna, da saninsu, suna sane cewa ƙarya suke yi kuma suke yi. Ai wannan ƙarfin halin da tsaurin ido da taurin kai ya kai inda ya kai. Allah ya tsare mu daga irin wannan aiki. Har wa yau da Allah ya ce yalwuna alsinatahum bil kitabi, wata fa'ida mai matuƙar muhimmanci da ya kamata mu fahimce ta: idan baka jin yare, to ba kowa ne zai zo ya zama maka mai tafinta ko mai fassara ko mai tarjama ba, sai amintacce. An gane jama'a ko? Domin kai ka zo a matsayinka na wanda baka jin yaren, shi kuma wanda ka ɗauko ya riƙa fassara maka yana ji, sai a faɗi wani abu daban. In ba amintacce ba ne, sai ya gaya maka wani abin daban, ya auna ka daji. Yana faruwa ko baya faruwa? An gane? To kamar haka kuma addininka da za ka koya, ba a gaban kowa za ka zauna kai karatu ba, sai wanda ka tabbatar da nutsuwa da kamun kai da gaskiya da amincinsa a addinin, Shine zaka saurare shi ya ce maka ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, domin da yawa sukan yi amfani da wannan damar a karkatar da mutane barin Allah, a ɗora su akan wani tsari, akan wani tafarki, akan wata hanya wacce ta sha bamban da tafarkin Allah, ta sha bamban, ta yi hannun riga da tafarkin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. An gane wannan jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Daga cikin fa'idoji da za mu iya samu a ƙarƙashin tafsirin waɗannan ayoyi, idan aka kalli dukkan halittun Allah gaba ɗaya, waɗanda suka fi kamala da nagarta su ne annabawa. An gane jama'a? Haka ne ko ba haka ba ne? Wanda suka fi kowa zama mutanen kirki, suka fi kowa kamala, suka fi kowa zama mutane nagari, su ne annabawa. To tunda haka ne, kowane annabi umarninsa yana zuwa ne daidai da irin yanayinsa da kuma halin da yake ciki da kuma irin saƙon da aka bashi. Don haka idan annabi zai yi umarni, baya yin umarni da wani abu sai abubuwa na gaskiya, na girma, na daraja, wanda in aka karɓa aka yi aiki da su a gidan duniya za a huta, kuma za a gama lafiya a haɗu da Allah salin alin. Mun gane wannan jama'a? Shi yasa Allah ya kawo a su ɗin ma da ba sa yin umarni sai da kyakkyawa, ba sa yin hani sai akan mummuna, su ɗin Allah ya yi gargaɗi a kansu, ya ce baya yiwuwa ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu alkitaba wal hukma wan nubuwata thumma yaqula lin nasi kunu ibadan li. Ba zai yiwu ba idan har annabawa Allah zai zaɓe su, ya ba su littafi, ya ba su ƙwarewa da hikima na iya yanke hukunci, kuma su dace da daidai a hukuncin da suka yanke, to baya yiwuwa kuma su idan suka je yi wa mutane wa'azi su riƙa kiran mutane zuwa ga kankansu, a zama bayansu koma bayan Allah Maɗaukakin sarki. A'a, suna gaya wa mutane ne ku zan bayan Allah, ku zan masu neman ilimi, ku fara da ƙananan ilimin, sannan har ku dire kuma abin da kuka sani ku yi aiki da shi, sannan ku kira da da'awa zuwa ga abin da kuka sani ɗin nan na ilimi. Wannan shine hanya ta farkin annabawa. An gane? Duk wanda zai tara mutane ya hana su karatu, ya hana su neman ilimi, wannan bai biyo ta farkin annabawa ba. Wanda da yawa bambancin ahlus sunna da ɗan bida'a kenan. An gane jama'a? Shi ahlus sunna idan ya zo ya zauna karantarwa yake yi, yana karantar da mutane a san Allah, a san addinin Allah, a san sunnar Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Duk wanda zai zo ya zauna aikin shi kenan, ya riƙa mayar da mutane zuwa ga fahimtar magabata na ƙwarai, wannan a riƙe shi. Amma wanda zai zo ya riƙa ba da labari, an gane jama'a, a ɗauki tsawon lokaci kawai banda labari, wani labarin ma ka ji kamar ya faɗo a gado, labari mara kan gado. Tsakani da Allah wannan ba abin a saurare shi ba, domin ba zai haɗa ka da Allah ba, ba zai kai ka wurin Allah ba, a zai barka ne kai ta rayuwa a cikin duhun jahilci. A 'yan kwanakin nan mun samu jarabawa a wannan gari namu mai albarka, amma yankin nan namu mai albarka. Kun san wannan social media ɗin takobi ne mai kaifi biyu, ta wata fuskan alheri ne, ta wata fuskar kuma barna ce. Ƙila ya daɗe yana irin wannan shirmen ba a sani ba, amma yanzu ya faso gari, ana ɗaukan shi ana posting, yana kawo labarai na rashin kan gado, wanda duk mai hankali ya san wannan maganar ƙarya ce. An fara tun daga labarin ta Malmatu.
Wai shekaranta, wai ta yi shekara 7,777 ko da wata 7 da kwana 7, kuma tana nan a raye. To har yanzu kwana 7 ɗin ba su cika ba ne? Tunda an gama lissafin. Ina ce idan mutum ya mutu ne ake karkare lissafin rayuwarsa? An gane jama'a? Wai ta yi zamani da annabawa da yawa. Wai ta zo zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mata addu'a ta koma budurwa. Kaga wannan ai wasa ne da hankalin mutane. Ka karantar da mutane addini, a koya musu tauhidi su san Allah, a koya musu fiqh su san yadda za su bauta wa Allah, su san yadda za su yi tsarki, su san yadda za su yi sallah, su san yadda za su yi azumi, a karantar da su ɗabi'u kyawawa, a karantar da su ladubba na musulunci. Amma ka zo kana tara mutane kana gaya musu irin wannan labarin, har ana ɗauko wai sahabban wane ne? Eh, Shehu Tijjani. Wai sahabban shi ake gaya wa mutane, wai sanin sunayen sahabban ma daraja, wai sanin sunayen almajirai Shehu Tijjani daraja ne. Ikon Allah, ba a ce sanin sunayen sahabbai daraja ba ne, amma almajiran Shehu Tijjani sanin sunayen su ma martaba ce, daraja ce. Daga nan Allah ya jarabce shi aka sa mishi suna menene? At-Talili Attagazuti. Kuma shi kenan sai zama abin riko a wurin shi, har a wurin maulidin shi ma an ce ya dinga maimaita wannan ana amsawa, sai ka ce yana biya wa mutane Fatiha. Kaga wannan wasa ne da addini. An gane jama'a? Annabawa ba sa ɗora mutane akan tafarkin da ba daidai ba. Haka dukkan wanda ke bin tafarkin annabawa baya ɗora mutane akan tafarki na wasa da shirme. Karantar da al'umma ake yi su san ubangijinsu, su san addininsu, su fahimci sunnar ma'aiki annabinmu tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Mun gane wannan jama'a, Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Waɗannan wasu ne daga cikin fa'idoji da malam ya kawo a ƙarƙashin tafsirin waɗannan ayoyi. Na zaɓa don in gara mana saboda muhimmancinsu, za su ƙara fito mana da ma'anar ayoyin, sannan kuma su ƙara mana fahimtar ina aka dosa kuma me ake ciki. Allah ya datar da mu. Sai mu je aya ta 81 kenan ko? Bismillah, alaramma.
وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه.
Wala.
لتؤمنن به ولتنصرنه. قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري؟ قالوا أقررنا. قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين.
Allah maɗaukakin sarki cewa iz akhadha Allahu mithaqan nabiyina, kuma ka ambata wa al'ummarka, ka biya musu, ka karanta musu, ka tuna musu yayin da Allah maɗaukakin sarki ya riƙe alƙawari ga annabawa, lama ataitukum min kitabin, wannan abin da na baku na littafi, wa hikmatin, na baku hikima, thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum, sannan manzo Mai gaskata abin da ke tare da ku ya zo muku, latu'minunna bihi, lallai tabbas za ku yi imani da shi, wala tansurunnahu, kuma lallai tabbas za ku taimake shi. Qala a aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri? Allah ya ce kun yarda, kun amince, kun tabbatar, kuma kun riƙe alkawari na mai nauyi akan wannan aikin da na ɗora muku? Qalu aqrarna, suka ce mun yarda, mun amince, mun sallama, mun miƙa wuya, kuma mun tabbatar. Qala fashhadu, ya ce to ku yi shaida akan kanku cewa an yi wannan alkawarin da ni da ku, wa ana ma'akum minash shahidina, kuma ni ma ina shaida akan mun yi wannan alkawarin ni da ku, ni ma ina tare da ku cikin masu shaida akan wannan. Malamai suka ce wannan ayar aya ce da Allah Maɗaukakin sarki yake bayanin yadda aka yi da kowane annabi cikin annabawa. An gane jama'a, tsakanin Allah da bayinsa annabawa da ya aiko, a duk wani littafi da ya ba su, Allah mabuwayi da ɗaukaka ya tuna musu irin baiwar da ya musu da ni'imar da ya yi a kansu na zaɓensu a matsayin annabawa manzanni, na ba su littafi, na buɗe zukatansu da ƙwaƙwalansu domin su riƙa fahimtar al'amura a yadda suke, in sun tashi yin hukunci su yi hukunci irin yadda ya dace. An gane? Duka wannan Allah ya yi musu a matsayin baiwa daga gare shi, sai kuma ya musu umarni. Daga cikin umarnin da ya yi shine a bi manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, a yarda a yi imani da shi. Ku yarda in kun haɗu da shi za ku yi imani da shi, za ku gaskata shi, sannan za ku taimake shi akan isar da saƙon Ubangijinsa da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora masa ya isar zuwa ga bayinsa. Duka annabawa suka ce mun yarda, kuma mun gaskata, kuma mun tabbatar da wannan alkawari mai nauyi tsakaninmu da kai ya Allah. Sai Allah ya ce to ku zam shaida ku a karan kanku, ku yi makanku shaida cewa an yi wannan, sannan ni ma ina tare da ku a wurin yin shaida cewa an yi wannan a tsakanin ni da ku. An gane jama'a? Malaman tafsiri suka ce wannan ayar tana cikin abin da ke nuna daraja da matsayi da falalar manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Lama ataitukum, ay lamahma a'taitukum ayyuhan nabiyuna, duk abin nan da na baku min kitabin, na littafi, wa hikmatin, da kuma hikima. In aka ce hikima shine isabatul haqqi, dacewa da daidai, dacewa da gaskiya, aje ƙwarya a mazauninta inda ya dace da ita. Wannan shine hikima. Irin bayanai da annabawa suke yi wanda Allah yake musu taufiki ya datar da su, shi ake nufi da hikima a nan wurin. An gane? Summa ja'akum ayyuhan nabiyuna, sannan ku ya ku waɗannan annabawa, sannan sai kuma ja'akum. A nan wurin malamai suka ce ai annabin da aka aiko sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, bai je wurin Annabi Nuhu ba, ko ya je? Bai je wurin Annabi Musa ba, bai je wurin Annabi Isa ba, ba a aike shi ya je wurin annabi cikin annabawa ba. To me yasa Allah ya ce thumma ja'akum rasulun? A nan wurin bayanin ya koma zuwa ga al'ummomi waɗanda waɗancan annabawan suka zo musu. Wannan bayanin yana nan a cikin littattafan da aka aiko su da su, cewa idan masu annabi ya zo, annabawan suna raye, za su yi imani da shi kuma za su taimake shi. An gane wannan jama'a? To tunda annabin ya zo su ba sa nan, bai haɗu da su a nan gidan duniya ba, To su wane ne ya haɗu da su? Mabiyansu, kamar irin su Yahudu, kamar irin su Nasara, yanzu da su ake yi. An gane wannan alkawarin annabawan da aka aiko muku ma, ko da a ce suna raye, idan da ya zo ya same su a raye, za su aje tasu annabtar, za su zo su bi shi, za su zo su yi imani da shi, za su gaskata shi, sannan za su taimake shi wurin isar da saƙon Allah Maɗaukakin Sarki Ubangijinsa. Kuma daga cikin sifar da aka bayyana manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da su a cikin Attaura da Injila shine musaddiqul lima ma'akum, yana gaskata abin da ke tare da ku. Annabi Musa an bashi Attaura, to annabi ya zo yana gaskata abin da ke cikin Attaura. Annabi Isa an bashi Injila, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo yana gaskata abin da aka tabbatar a cikin Injila. Malamai suka ce wannan gaskatawan iri biyu ne. An gane jama'a? Iri na farko shine duk abin da ya zo a cikin Attaura na bayanin sifofinsa ya gaskatu a kan shi, gashi kuna gani da gani, ba sai an ce muku ba shine. An gane? Nau'i na biyu malamai suka ce shine Attaura ya faɗi magana, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya zo da Alƙur'ani yana ƙara faɗan irin wannan abin da aka faɗa a cikin Attaura. An gane? Wasu malaman suka ce daga cikin abin da aka faɗa a Attaura akwai bayanin sifofin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Duka wannan yana cikin summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum, alƙawarin da aka yi da ku, la tu'minunna bihi wa la tansurunna, ya zama wajibi ku yi imani da shi, ku gaskata shi, kuma ku taimake shi akan maƙiyansa, ku taimake shi wurin yaɗa saƙon da Allah ya aiko shi da shi. Kada abin da aka ba ku na littafi ya ruɗe ku, kada abin da aka ba ku na hikima ta ruɗe ku, ku ce za ku yi watsi da bin shi da yi masa ɗa'a da biyayya, ko kuma ku ji kun wadatu barin buƙatuwa zuwa ga abin da aka ba shi, ku wadatu da abin da aka ba ku. Annabawan ma an gaya musu haka, ina ga mabiyansu. Shi yasa ya inganta a hadisin al-Imamu Ahmad da Ibnu Abi Shaiba da Ibnu Abdulbarri a cikin Jami'u Bayanin Ilmi wa Fadlih, hadisin Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara masa yarda shi da mahaifinsa. Wata rana manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ga wasu takaddu a hannun Umar yana karantawa. Sai ce, menene wannan ya Umar? Sai ce, takaddu ne na Attaura na gani, shine nake karantawa. Sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya fushi, ya ce, na zo muku da shi gashi nan madaransa tsaftatacce tsarkakakke, ba ragi ba ƙari. Ya ce, ina gaya maka, na rantse da wanda raina ke hannunsa, yau idan Annabi Musa zai dawo duniya, idan yana raye a yau, ba shi da ikon yi wani abu sai dai ya bi ni. Saboda haka maganan wasu takardu na Attaura ka aje su, magana ne ake yi yanzu na Alƙur'ani mai girma. An gane jama'a? Qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri, kun tabbatar da wannan kuma kun yarda kun karɓi alkawari mai nauyi akan za ku yi wancan ɗin daga gare ni? Qalu aqrarna, suka ce mun tabbatar kuma mun karɓa kuma mun yarda kuma mun lizimta ma kanmu idan ya zo za mu yi imani da shi kuma za mu taimake shi. Kowane annabi sai da aka yi haka da shi, zai yi imani da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi kuma zai taimake shi. To idan annabin an yi mishi wannan umarnin, me kuke tsammani da mabiyansa? Min babi aula ko su ma su bi. Qala fashhadu, sai Allah ya ce to ku shaida akan kanku.
Ai qala Allah ta'ala lil anbiya'i fashhadu ala anfusikum, ku makan ku shaida cewa an yi haka da ku, wa ala atba'ikum, ku zan masu shaida akan mabiyanku cewa an yi haka da ku da su, min al'umami, na daga al'ummomin da aka aiko, ku zan masu shaida cewa an aiko da wannan. Wa ana ma'akum mina shahidin, ni ma ina shaida. Dama Allah ya faɗa wa kafa billahi shahida, Allah ya isa ya zama shine cikakken shaida, ko duk abin da Allah ya bada shaida a kai babu sauran tantama ko shakka ko tababa a kansa. Mun gane wannan jama'a. Wannan ayar a ƙarƙashinta akwai darussa da fa'idoji. Daga cikin fa'idoji da za mu iya samu a ƙarƙashin wannan ayar, kafin mu je can, faman tawalla ba'da zalika fa ula'ika humul fasiqun.
فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Allah maɗaukakin sarki ce bayan an yi wancan, duk wanda ya juya baya, duk wanda ya bijire, bai cika wannan alkawarin ba, bai kiyaye wannan yarjejeniyan ba, to waɗannan su ne fasikai, waɗanda suke fita daga addinin Allah, suke wa Allah Maɗaukakin sarki da addininsa tawaye. Allah ya tsare mu. Akwai fa'idoji masu yawa a cikin waɗannan ayoyi. Daga cikin fa'idojin, fa'ida ta farko, yadda Allah Maɗaukakin sarki ya baiwa annabawa umarni, suka kuma karɓi umarnin, suka yarda, suka miƙa wuya, suka ƙasƙantar da kai, suka ce sun karɓa, sun yarda, sun ji kuma sun bi. Wannan yana nuna cewa dukkan annabawa su ma bayin Allah ne. An gane jama'a? Allah shi kaɗai ne yake umarni, ba a yi masa umarni. Kuma duk annabawa idan suka zo, umarnin Allah suke isarwa, ba aikinsu suke yi ba. An gane? Har wa yau a ƙarƙashin tafsirin waɗannan ayoyi mun ji falalar annabinmu Muhammadu, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Mun ji ɗaukakar daraja da matsayinsa. Wannan yana nuna shi ya fi dukkan annabawa falala gaba ɗaya, tunda kowane annabi sai an yi yarjejeniya da shi, za ka gasgata wancan manzon da za a aiko daga baya, ya ce na yarda zan gasgata shi. An gane jama'a? Domin Allah Maɗaukakin sarki ya yi alkawari da shi da sauran annabawa gaba ɗaya an yu'minu bihi, su yi imani da shi, wa yansuruhu, kuma su taimake shi. Sannan kuma Allah ya ƙarfafi wannan alkawarin da ya yi da su ta hanyar sa su su tabbatar, ya ce shi ma ya tabbatar, sa su su zam shaida a kai, ya ce kuma shi ma yana shaida. An gane jama'a? A nan wurin da Allah ya ce wa iz akhadha Allahu mithaqan nabiyyina lama atitukum, kamar labari ne Allah yake bayarwa. To menene manufar kawo wannan labarin? Manufar ita ce umurni zuwa ga waɗanda suka rage cikin mabiya waɗancan annabawan suka rayu a zamanin manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, cewa su yi imani da shi kuma su taimake shi. Domin idan wannan ayar tana nuna cewa Allah ya wajabta imani da manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, da taimakonsa akan sauran annabawa gaba ɗaya, to mabiyansu su ne mun babi aula su ma su yi imani da shi kuma su taimake shi, tunda su annabawan ba su a raye. To ga masu da'awar cewa addini da da'awar waɗancan annabawan a kanta suke. Mun gane wannan jama'a? Kuma a wannan ayar kenan yana nuna mana halasci idan abu mai muhimmanci ne a jaddada wa mutum, a ce ka yarda an yi, ka tabbatar an yi. An gane jama'a? Haka Allah ya ce a aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri.
Kun tabbatar kuma kun riƙe alkawari na mai nauyi akan wannan umarni da aka baku, za ku kiyaye kuma za ku cika shi? Qalu aqrarna, suka ce mun tabbatar kuma mun karɓi wannan alkawari ɗin mai nauyi, duk nauyin shi mun cicciɓa mun riƙe, za mu bi. An gane jama'a? Daga cikin fa'idoji za mu gane ashe ya halasta a kira mutum ya shaida akan kansa. An gane? An gane? Domin Allah ya ce fashhadu, to ku shaida. Malamai suka ce ku shaida a nan, ku shaida akan kawunanku, kuma ku zama shaida akan al'ummominku da za su zo a bayanku. An gane? Idan buƙata ta kama na a keke da keke da mutum a kai wannan matakin, to ya halasta a yi. Daga cikin darussa da za mu ɗauka a waɗannan ayoyin, ba wata hanya da za a samu a kai zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki in an bi ta, sai fa an bi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. An gane? Duk wata hanya da wani zai bi yana so ya kai zuwa ga Allah, in ba hanyar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ba ne, wallahi raba shi da Allah wannan hanyar za ta yi. Duk wani wanda za a riƙe a tasa shi a gaba, a ce shi ne zai sadar da mutane zuwa ga Allah, idan ba manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ba ne, ko wanda zai ɗora mutane a tafarkin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, in ba wannan ba ne, to asara akai. Kila mun gane jama'a, ana barin zancen kowa amma banda na manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Kana iya cewa kai ba za ka bi kowa ba kuma kana nan a musulmi, in har ba manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ka ce ba za ka bi shi ba. An gane? Kenan kun ga akwai rudani a rayuwar yau ko? Akwai ɗirkaniya da yawa. Wasu na nan sun riƙe wuta, hanyar manzon Allah ma ana ƙoƙarin a raba mutane da ita. Ba wai maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sunnarsa da shari'arsa ake promoting ba, a'a, wasu malamai ne. Ko ba haka ba ne jama'a? To ai duk wani malami da kake ji da gani, in ba zai gaya maka hanyar manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ba ne, kawai ka ƙyale shi. Dan ba wanda yake da lasisin haɗa ka da Allah kai tsaye sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Mun gane jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Daga cikin fa'idoji da za mu samu a waɗannan ayoyi da Allah ya ce wa iz akhadha Allahu mithaqan nabiyyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum, har zuwa ƙarshen ayar. An gane? Wannan raddi ne akan waɗanda suke da'awar cewa Annabi Khadir yana raye. Ta ina za mu fahimci haka? Inda yana raye tabbas, to da ya zama wajibi sai ya zo ya yi mubaya'a, ya miƙa wuya ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kuma bai yi ba, ko ya yi? Wannan ya nuna maka cewa baya rayen ne. Dan inda yana raye, ko a wace uwa duniya yake, sai ya zo ya bi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sannan zai zama cikakken bawan Allah na gari kamar yadda Allah ya umarce shi. An gane jama'a? Da Allah ya ce faman tawalla ba'da zalik, wannan dalili ne da ke nuna cewa ya ce ba'da zalik, bayan wannan doka, bayan wannan umurni, bayan wannan alkawari, idan mutum ya kauce to ya shiga matsala. To yanzu wanda shi wannan umarnin da dokar bata zo mishi ba fa, shi kuma ya yake? Tambaya nake, a bani amsa. Yana cikin wanda za su shiga faman tawalla fa ulaika humul fasiqun? Yana cikin fasikai? Shi bai san an yi ba.
Bai san an yi ba gaba ɗaya. Allah ya ce ne faman tawalla ba'da zalika, bayan an yi wancan, bayan an sani, to idan aka juya baya shine sai mutum ya zama fasiki. Amma a lokacin da mutum ya zan bai sani ba fa, za a iya mishi uzuri da jahilcin cewa bai sani ba ne, ko ba za a yi ba? Za a yi mai uzuri ko ba za a yi masa ba? Za a yi masa uzuri, amma da sharaɗi. Me sharaɗin? Bai samu kowace irin dama na ya sani ba. An gane jama'a? An haife shi, tunda aka haife shi, an haife shi a makaho kuma kurma, baya ji baya gani. Zai san wannan abin? Me zai sani? Eh, yana cikin fasikai? Eh, baya ciki. Bai gani ba, sannan kuma bai ji ba. An gane jama'a? Ya rayu ne a can wata uwa duniya, daji, ƙauyen ƙarau, kuma ba wanda ya je isar musu da saƙon Allah. Sai ya rayu kawai a yadda ya tsinci kanshi, ya tafi a haka har ya mutu. Bai ma san an yi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ba. Yana cikin fasikai? Eh, ba ka ce mishi fasiki. An gane jama'a? Faman tawalla ba'da zalika fa ulaika humul fasiqun. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Kuma akwai wata fa'ida da ke ƙarƙashin wannan: dukkan wani aiki na shari'a baya zama wajibi akan mutum in bai sani ba. Ko? An gane jama'a? Baya zama wajibi a kansa in bai sani ba, amma in ya sani ne ya ƙi, ya zama wajibi a kansa. To wani irin rashin sani? Rashin sani na shantakewa. Allah ya yi ka da lafiya, ya baka hankali, ya baka dama na ka nemi ilimin, mutum ya ƙi. Ko a'a, mutum ya yi duk yadda zai yi ya sani ɗin, amma sanin shi bai kai wannan wurin ba har Allah ya karɓi rayuwarsa, don haka bai taɓa yi ba. Wanne ake magana, na farkon ko na biyu? Eh, na biyu shine rashin sanin da ake samun uzuri a ƙarƙashinsa. Amma idan Allah ya baka lafiya, ya baka hankali, kana ji, kana gani, to ba wani uzuri kuma a wurinka. Kana rayuwa a wurin da yake ana karatu, akwai ilimi, akwai malamai, wasu a inda kake rayuwa sun sani, kai me ya hana ka ka sani? An gane? In dai har wasu za su sani a inda kake, to ba abin da suka fika da shi, kai ma kana entitled ka sani. To aka zauna wasu sun sani, wasu suka zauna da jahilci, ba su sani ba, ba su da uzuri. Yanzu mutum yana rayuwa a Zaria, wani uzuri ya rage mishi da zai ce wai shi bai sani ba ne ba? Yana rayuwa a wannan zamani, in rediyo ka buɗe ta ko'ina karatu ake ana koyarwa. Idan social media ne, karatu ake ana karantarwa da koyarwa. Abin ya matso kusa ƙwarai da gaske. Wasu kawai sukan ba da rayuwarsu ne da lokacinsu gaba ɗaya don shagala da neman duniyarsu, amma al'amarin addini wannan baya gabansu. Allah ka tsare mu daga irin wannan rayuwa. Ire-iren waɗannan duk abin da ba su sani ba sai an tambaye su me yasa ba su sani ba, kuma ba su da hujja da za su kare kansu da ita a gaban Allah maɗaukakin sarki. Allah ya tsare. Na ga sai mu kwana a nan. Idan Allah maɗaukakin sarki ya bar mana aran rayuwa, zuwa sati mai zuwa sai mu tashi daga kan aya ta 82, ai ta 83. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah maɗaukakin sarki ya tara mu mu duka aladan. Wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mu, ya nuna min daidai ɗin a inda yake, taimake ni ya bani ikon gyarawa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Na mai kiran sallah sai kira mana sallah. Assalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Za mu kwana a nan, akwai tambaya ko ƙarin bayani sai a yi insha Allah.
Assalamu rahmatullah.
Wannan jawo hankali da kai na bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Umar ke karanta Taura ya taka mata birki.
Na'am.
Domin ba an jawo hankalin mutane su yi gaskiya abin da ke faruwa yanzu abin ya ma yawa gaskiya.
Na'am.
Saboda za ka ji ko jiya na ji wani malami akan yana magana akan Inyas, idan ya ɗauki Inyas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ran tashin alƙiyama idan ya zo Inyas ne zai iya ga su Abubakar ga su Umar duka a gurin ba, amma Inyas shi kadai zai riƙe hannun shi ya ce wannan shi ne ga kamar idan ba wani kawai zai
Ya ce wai zai alfahari da shi a ga sauran annabawa a cikin al'ummominku akwai irin wannan, shi ne ko?
ya zai alfahari shi ne.
Taga zuti kenan.
Tijjani ne, Sheikh Tijjani ne kawai zai ɗauki kunyan shi, zai ɗauki kunyan Sheikh Tijjani a gurin. Amma duka sauran kaga kenan. Kaga wannan ba jawo hankalin mutane sosai akan wannan an fara abin nan akwai matsala sosai ba.
Wallahi akwai.
Tsakani Allah akwai matsala.
Duk inda dama ta samu, gaba ta samu, muna haskawa.
Na'am.
Wallahi ba wani mai katabus in aka ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, an gama, an gane. Kuma ba wani mai matsayi a wurin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi wanda ya kai sahabbansa, an gane. Saboda haka su suke koya mana yadda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya karantar da addini. Su ne suka yi addinin tare da shi, su suka ga yadda yake alola, su suka ga yadda yake sallah, su suka ga yadda yake azumi. In jihadi za a fita, tare da su yake fita. Duk wata gwagwarmaya da aka yi ta yada addinin musulunci, tare da su manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayi. Saboda haka su ne a haƙƙu. To daga su kuma sai tabi'ai, wanda su kuma sun koya daga sahabban. A haka, a haka, a haka, kamar yadda ya faɗa, khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Wannan shine gaskiyar magana. Amma waɗannan ɗariƙu da aka kawo su, an kawo su ne kawai don a shagaltar da mutane. Yasan aka zo ba magana ne na karatu ba, ba abin da suka tsana irin a ce za a yi karatun aƙida ko tauhidi, domin ba su san shi ba, kuma suna faɗa da shi don ya ci karo da wasu manufofi nasu. Don haka mu a matsayinmu na almajirai mu mai da hankali mu fahimci karatun aƙida, mu fahimci karatun tauhidi, zai taimaka mana matuƙa gaya. Abin ban takaici, abin ban haushi, a wannan zamanin ake samun mutanen da suke zuwa gaban kabarin wani shehi suna neman agaji, wai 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 rayuwa ta yi tsada, man fetur ya yi tsada, an yanke zumunci. Ya je gaban kabari fa yana, "Shehi, a kawo mana agaji." Wai shehi kun yi mana, kuna kan yi, a ƙara yi mana. Wannan wani irin hauka ne? Wannan wani irin taɓewa ne da asara? Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Ba abin da zai taimake mu a wannan gabar wallahi sai karatu. Karatun tauhidi da aƙida ɗin nan, kar mu wasa da su, mu fahimce su ƙwarai. Za ka san abin da yake wallahi ba wanda ya isa yi shi sai Allah. An gane? Kuma in ka je abin da yake dama ce, haƙƙi ne na Allah, nashi na shi kaɗai, mutum ya ɗauka ya ba wani, wallahi ya bar musulunci. An gane? Kun ga irin wannan yana da matuƙar haɗari ƙwarai da gaske. Su kuma babu inda za ka je ka ji ana karatun aƙida. An gane? In kuma tauhidin za a karanta, sai a ɗauko wani tauhidi da yake tafiya akan tsari irin na 'yan aƙidan asha'ira. Sun ce ma kasa tauhidi gida uku, da rububiyya, uluhiyya, al'asma wa sifat, sun ce wannan ma bid'a ne. Saboda me? In aka fayyace maka bayani akan tauhidi da kashe-kashen shi da yadda yake, za ka fahimta ka gane. Su sun fi son a bar shi a dunkule, kar ai bayani. Ko malaman zaure ne da yawa, idan ka je wurinsu kana karatu, ko aya aka zo sai ka ji an ce mu wuce, wai linzami ya fi ƙarfin bakin kaza.
In ba aka ɗauko tun daga ƙawa'idi sai an dangana da kai muktasar, lawwali da sani duka sai an yi wannan, babu wani wanda zai gwada musu. Amma aka zo maganan tauhidi da sanin Allah sai ka gansu zero ne. To ina amfanin fiqihun da babu tauhidi? Kamar mutum ne bai da filin da zai gina ya zauna, ya je kama sayan bulo, to me zai da shi? An gane jama'a? Ba shi da filin da za a haƙa foundation a gini, ya kama sayan yashi, to me zai yi da shi kenan? Yanzu bulo da yashi da siminti a ina suke amfani? Sai an samu wurin gini. In ba a samu ba, me za su zama maka? Asara kaya. Wala haka fiƙo zai zama maka in har baka da tauhidi. Saboda haka mu mayar da hankali ƙwarai da gaske a fahimci karatun tauhidi da aƙida ɗin nan. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Na'am. Sai mu kwana nan insha Allah. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لأزواجنا وذرياتنا ولمشايخنا ولمن علمنا وتعلم منا. اللهم أحسن إلى من أحسن إلينا. اللهم من أرادنا وأراد ديننا وبلادنا وأمننا واقتصادنا وأعراضنا وأخلاقنا وعقولنا بخير فأجر الخير على يديه. ومن أرادنا وديننا وبلادنا وأمننا واقتصادنا وأعراضنا وأخلاقنا وعقولنا بسوء فاجعل دائرة السوء عليه، واجعل تدبيره تدميرا عليه، وأشغله بنفسه يا عزيز يا قوي يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لعبدك الذي بنى هذا المسجد المبارك. اللهم اجعل كتابه في عليين، وارفع درجته في المهديين، واخلفه في عقبه وذريته من بعده في الغابرين، وكل ذريته من بعده ناصرا ومعينا، واجمع قلوبهم وكلمتهم على الدين والبر والهدى يا رب العالمين. اللهم من أصلح لنا مسجدنا هذا فأصلح له حاله في الدنيا والآخرة. اللهم وسع عليه في الدنيا رزقه، وسع عليه يوم القيامة مدخله وقبره، يسر أمره واشرح صدره، وأخلف عليه بخير مما أنفق يا سميع الدعاء. اللهم وتقبل من كل من يساهم في إمارة مسجدنا، ومن كل من يدعو إلى دينك وينصر سنة نبيك صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم تقبل منهم الحسنات، وكفر عنهم السيئات، واستر لهم العورات، وأمن لهم الروعات، وخفف لهم اللوعات، وأهد لهم الذريات، وأخلف عليهم بخير مما قدموه يا سميع الدعاء، يا قريب الرجاء، يا شافي المرضى. اشف مرضانا ومرضى المسلمين، واغفر لموتى المسلمين أجمعين يا رب العالمين، وأحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم وأصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.